Ce gwamna zai naɗa mutum shida a functions nasu. A shidan nan biyu su zama fitattun malamai daga Kano. A cikin masu tacewa tace fim akwai wakili na Shari'a Commission. Me Hizba za ta zo ta yi a fim bayan akwai shugabanta na jiha gaba ɗaya malami ne na addinin Musulunci? Me za ta zo ta yi? Akwai malamai guda biyu a ciki.
Cewa ba ku da hurumi a wannan harka tasu?
A wannan ya faɗa ne. Ta hukumar tace fina-finai, duk lokacin da aka kawo sabon shugaba sai an turo mun ba da wakilin Hizba. In za a saki fim, sai an sa shi a ɗaki a studio, sai an tantance da ɗan Hizba a cikin wannan.
To Umar UK, ka ji irin fina-finan da suke so ku shirya, shin kuna shakkun ba za su yi kasuwa ba ne ko me yasa misali?
Dan kasuwa ne. Gaskiyan magana, abin da suke faɗi ya saba ma da dokar fim. Ina ta faɗarta.
Kamar yaya?
Ba zai yiwu wata hukuma ko wani bai ce ga yadda za a yi fim.
Wa ya kamata ya faɗa?
Film maker.
Ko da kuwa shi film maker ba shi da masaniya akan
Ai mun fi su sani. Kana jina, kakka bata lokaci. Bara ka ji ni.
Ta ina kuka fi su?
Akwai Kana jina?
Ai kai a matsayin ka na mai shirya fina-finai, na gane dai, a matsayin ka na mai shirya fina-finai kila kana da sani ne akan fina-finai, shi kuma malamin addini akan harkar addini, malamin al'ada akan harkar al'ada yake da sani.
To ai shine ina bayani, ka dinga bari na.
Shin kun haɗe duka kenan kake so ka ce?
Ko al'ada ko wani kalar fim, duk abin da ake so a yi, shi film maker nan zaka samu in suna da wani mission da ake so a yi. Duk duniya inda ake yin fina-finai ko ina akwai masu ɗaukan nauyin fina-finai, amma mu da kuɗin mu muke yi.
Shi yasa kenan kuke irin fina-finan da kuka ga dama misali.
Ina zuwa. Ba za a samu control ba. In control din da suke so buƙatar su, in suna da mission, bara ina so in kai ka point ne. Ka bar ni in yi bayani.
Yi bayani, muna jin ka.
Duk musuluncin ka a Kano, duk yadda kake tafi da abu, ai baka kai Saudiya ba. Saudiya yanzu sun buɗe Red Sea Fund, kuɗi suke bayarwa, billions of euro da of dollar suna bayarwa a fina-finai, sai su faɗi mission ɗinsu.
Amma ba irin wanda yake wanda yake saba al'adunsu ba misali.
Bara ka ji ni mana, ka banni in ji, ka banni in faɗa.
Irin fina-finan da suke yi yana sabawa da al'adun Saudiya.
A'a, ai ka banni in je point ɗin da nake so na faɗa.
Eh, wai misali ne, ai ka bada misali ne.
Ai mission ɗinsu tunda suka bada kuɗi. Yanzu misali sai gwamnatin Kano ta zo ta ce a daina yin fim a nuna bedroom, ku ba da script wanda yake da kaza da kaza da condition kaza, ga mission ɗinmu. Shine point ɗin da nake so na kai ma.
Ku me mission ɗinku ne?
In Saudiya suka zo su, ina ma magana wanda suke so su yi funding, sai su kawo mission ɗinsu. Kamar yanzu hukumar Hizba suna da kuɗi, sai su ce mission ɗinmu muna so mu gyara fim. Duk da dai ni ban san yadda fim ya zama ba daidai ba, tunda hukumar tace fina-finai ba daidai take ba.
Sun yi magana ne cewar kuna cakuɗa mata da maza a ɗaki guda, wanda kuma ya saba da al'adar malam Bahaushe.
Ai duk duniya, baraka ji ne, mu masifar da muke ciki yan Kannywood, in mun yi kudu ana kallon mu wa'azi ma muke, fina-finan mu ba ma daidai muke yin su ba. In mun zo nan, saboda muna sa addini, duk fim ɗin Hausa sai mun sa addini, haka suke ɗauka. In mun je kudu sai su koro mu, su ce fim ɗin mu bai scaling ba.
Saboda haka- Don fina-finan ku baya sa karɓuwa, shi yasa yanzu kuke ɗan sauka hanya misali.
Da Allah ka A'a, ai da mun tuntuni yadda muke yin su haka muke yin su. Yanzu ne ma muka ƙara gyara, muka inganta su, saboda yanzu duk mun dawo TV, ba ma fim muke yi ba.
Awwal, na ga kana ta huci tun ɗazu.
Abin da nake so in ce shine akwai wani abu da kake faɗa kaman ga yadda suke so mu fim. Mostly a'a, suna son su ba da shawara ga yadda za a yi fim ɗin ne. Kuma duk wannan abin da ake duk ana so a yi gyara ne, ba interest ɗin wani ake so a kare ba. Idan professor ya ga fim zai ba da shawara kamata ya da an yi kaza, ba kai saka yi fim 100% ba. Sannan Hizba za ta kalli fim ɗinka ne ta ga kai kuskure kaza, ta ba da shawara gaba ka gyara. Ba za ta ce ga yadda za ka yi fim ba, shawara ne. Sannan hukumar tace fina-finai akwai malamai, akwai Hizba, they work together. Wani lokaci idan ka ga fim ya fita an yi ba daidai ba, to wannan fim ɗin bai fi due process ba ne.
Za mu je ga Lamido. Ana magana ce ta samun fahimtar juna, kuma kai ka ce ba sa fahimtar ku yadda ya kamata, amma gashi ka ƙauracewa wannan zama da suka yi. Shin ka shirya ma domin a samu mafita kuwa?
To da farko dai ka gare ni na daɗe ban yi fim ba. Amma dai ina alfahari da ni aka kafa wannan masana'anta.
Wannan ya sa ka fita daga masana'antar?
Ban fita ba, shi sa ma na zo.
To amma baka gayyatar su ba misali, ka shirya a samu maslaha?
Kalmar da nake Ba su da hurumin da za su gayyaci 'yan fim. Ni na faɗa, an yi hira da ni a rediyo. Babu wani constituted law da ice Hizba ta zo ta gayyato 'yan fim su zo na da su. Ko ita hukumar tace fina-finai ba ta da wannan damar da doka kundin tsari ya ce hukuma ki gayyato 'yan fim ku zo na da su.
A Sera, ke ma kina cikin wannan masana'anta, kin ji kuma duk abubuwan da aka tattauna.
Akwai maganar rashin fahimta na Daga bangaren iyayenmu 'yan Hisba da kuma mu 'yan fim ɗin ma gaba ɗaya, because anan akwai magana addini, akwai magana al'ada. Problem ɗinmu gaba ɗaya every time a Arewa, I'm sorry, but being honest, muna ɗauka addini wani lokaci mu haɗa da al'ada a lokaci ɗaya. Addini abu ne da mun zo mun tarar da shi, ba za ka iya taɓa ba, is untouchable. Amma al'ada, which is what 'yan fim suna ƙoƙarin yi, mu yi portraying, okay, Hausawa muke ƙoƙarin portraying, amma ga yanayin al'adarsu. Kamar yadda babanmu ya faɗa, things change as time goes on. Civilization abu ne da ba yadda za ka yi da shi, whether you like it or not, dole sai ka yi tafiya tare da shi. Fine, idan za ka yi controlling 'yan fim da me suke rubuta da wani irin fim suke yi, kana da 'ya'ya a gida, akwai phones, akwai technology, za ka yi controlling me suke kallo. Idan ba su kalli films ɗinmu na yanzu a gida wanda muke yi ba, suna kallon na mutanen waje. Yana ɓata tarbiyyarsu, yana ɓatawa.
Saboda haka kina ganin da shekaru 10 masu zuwa za a daidaita ku shirya fina-finai kamar yadda
Idan ba a samu idan ba a daidaita ba, nan da shekara 5 ma, kaka ce shekara 10, is either a ce babu film industry a arewacin Najeriya, which is like he said ɗazu, sai dai a ce mutanen kudu da wasu mutane daga wani waje, daga wajejen duniya dai daban-daban, su za su zo su yi ƙoƙarin telling stories ɗinmu na mutanen arewa, kuma za su faɗe shi ta fannin da mu gaba mu ba za mu so shi ba.
Farfesa, kai ma kana kallon wannan batu?
Ai duk abin da aka faɗa a nan duk ba daidai ba ne.
To menene daidai?
An manta an fara fim a Kano 1990, a lokacin ba Hisba, babu Censors Board, 1990. Kuma daga 1990 har shekara ta 2000, shekara 10, a decade ana yin fim. Duk wannan ba a haife su ba lokacin, ba wanda yake cewa komai.
Me yasa yanzu cece ku cin yayi yawa ne?
Sai da Yawwa, sai da aka yi fina-finai guda uku, to su suka jawo abin da samu kenan.
Waɗanne da waɗanne ne?
Jahilci Ya Fi Hauka, Alhaki Kwikwiyo, wa'annan guda biyu, da kuma Malam Karkata. Duk wa'annan ba su ba san su ba. Wa'annan fina-finan ƙwaya uku ral su suka janyo Hisba, su suka janyo Censorship Board. Amma sai da muka shekara 10 muna yin fim a garin nan.
An shi ma an nuna ɗakin ma'aurata ko kuwa?
Ai ya wuce haka. Ya ga yadda aka ɗauki mace aka kwanta da ita.
UK, watakila kana da abun ƙari akan abin da ake tattauna.
Duk Afirka ba wanda ya fi mu yawan fina-finai, da guda uku ya aka bada misali, su ma kuma wasu ba ma a haife mu daga ciki ba. To me yasa zunubin wa'ancan ne ake hukunta mu da shi har yanzu?
To amma Naziru, kai fina-finanka ana gani yawanci wato kamar shi fina-finansa ana gani masu tsafta ne sun samu karɓuwa.
Kuma a business, ka ban nan je ƙarshe. Kuma a business ba zai magana ba sai dai ƙarshe. A business farilla ne ka yi abin da zai kawo maka kasuwa.
Me yasa baka jawo hankali irin su Malam Umar UK saboda su bi irin wannan gwadabe misali?
To ai duk fina-finan UK duk fina-finai ne masu kyau. Duk waɗannan maganganun da yake, idan ka zauna ka je ka kalli fim ɗinsa, babu fim da za ka ɗauko ka ce ga yarinyar da take cikin fim ɗin ta yi abin da bai dace ba. Sannan abin da Prof ya faɗa shine laifin kamar da aka ce na wata da ya shine aka ce aka yi migrating laifukan ya koma kan yan fim, aka daina judging fim ɗin ya koma kan yan fim, shi ma ya yi contributing sosai.
Jama'a, a nan za mu dasa wannan shiri na Keke da Keke aya. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa wannan shiri ya zo ga ƙarshe, ni Ibrahim Hassan nake cewa mu zama lafiya.